Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimurin sake kasancewa tare da mu a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda ya zo daidai da 17 ga watan Satumba shekara na 2025. Za ku saurari takaitattun labarai daga bakin ni Abdulhakim Jafar a tashar AIA Hausa Network. To madalla, da farko dai za ku ji cewa matsalar 'yan bindiga da ke addabar wasu jihohin arewacin Najeriya na ci gaba da kasancewa alaƙaƙai, a inda gwamnatoci da masana ke ta muhawara kan yadda za a shawo kan matsalar, yayin da wasu jihohi suka dage kai da fata cewa babu batun sulhu, wasu kuma sun rungumi tattaunawar da 'yan fashin kuma suna ganin wannan abun ya fi dacewa da su. Katsina dai na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar ta yi katutu, kuma a baya gwamnatin ta na cikin waɗanda suka dage kan cewa ba za su taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. Sai dai wani sabon salo shine yanda al'ummar ke jagorantar tattaunawar sulhu da 'yan fashi a jihar ta Katsina. Daga ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen dokar ta ɓaci da ya kafa a jihar Rivers, wanda ya kai ga dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da kuma 'yan majalisar dokokin jihar, tare da naɗa kantoman soji domin tafiyar da sha'anin mulki a jihar. Wannan sanarwar da shugaban ya gabatar ta ce daga ƙarfe 12 na daren yau dokar ta ɓacin za ta daina aiki, abin da zai ba wa gwamna da 'yan majalisu damar komawa bakin aiki gadan-gadan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin abokanan aiki da suka taimaka rahoton ya zo muku, ni Abdulhakim Jafar da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network.